أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أيها الإخوة، قرأ الإمام فيما قرأ قوله سبحانه وتعالى: فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. هذا في بيان دعوة النبي صلى الله عليه وسلم لأهل الكتاب، ويدخل فيهم غيرهم ممن دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى الإسلام. ودين الإسلام هو دين التوحيد، من دخل فيه فقد هدي إلى صراط مستقيم، وهو الذي يدعو به المرء في صلاته كلما قرأ الفاتحة يقول: اهدنا الصراط المستقيم. والصراط المستقيم هو الدين القويم الذي لا اعوجاج فيه ولا شرك فيه ولا نفاق فيه، بل هو دين الإخلاص الذي قال الله عز وجل فيه: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. الهداية إلى دين الإسلام وكون المرء يكون امرأ مسلما، هذا من أعظم النعم التي أنعمها الله عز وجل على عباده. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam yake cewa cikin karatun sallah da muka saurara yanzu daga limaminmu da ya karanta ko ya ba mu sallan magariba, wato a Sheikh Ali ibn Abdurrahman Al-Hudhaifi, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam yake cewa ya karanta wata aya da Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma alaykal balagh wallahu basirun bil ibad, cikin suratu Ali Imran. Allah yake cewa fa in aslamu faqad ihtadaw, idan har sun musulunta sun miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to sun shirya. Allah ya ce wa in tawallau, idan kuma sun bijire, sun juya baya, sun ƙi sauraron abin da kake kiransu zuwa gare shi ya kai Annabi Muhammad, fa inna ma alaikal balagh, to karka damu, ba komai akan ka face kawai ka gaya musu cewa ku bi Allah. Wallahu basirun bil ibad, Ubangiji kuma masani ne ko mai gani ne ga dukkan abin da bayi suke yi. Malam ya ce wannan aya ta sauka ne akan Yahudawa waɗanda wato Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kiraye su zuwa miƙaƙƙen addini, shine addin alƙawim, shine ma'anar al-Islam, addinin da yake babu karkace a cikin al'amuransa, addinin da yake a miƙe yake straight sambel, hanyar safara ce tas, babu wani al'amari wanda yake ɓoyayye a cikinsa. Malam ya ce wannan shine addinin musulunci, Wato addinin kaɗaita Allah, addinin nesanta kini, ma'ana shine abokin tarayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'un daga cikin mutane ko daga cikin aljannu ko daga cikin mala'iku ko daga cikin manzanni. Allah ba shi da abokin tarayya. Yayin da mutum ya tafi akan irin wannan, malam ya ce to shine ya tafi akan addinin musulunci, addinin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, kuma wanda dukkan mutumin da ya samu kanshi ɗaya daga cikin musulmi, malam ya ce to babu wata ni'ima da ta kai wannan wacce Allah Maɗaukakin sarki zai wa bawa. Domin kuwa kowa ya san cewa ba wani abu yawa Allah ba ya tashe shi ya kasantar da shi musulmi, ya kuma ƙyala wani wanda kina kallon shi ƙila ya fi shi kuɗi, ya fi shi ilimi, ya fi shi nagarta, amma shi kuma yana matsayi na kafiri. Saboda haka wannan shine addinin musulunci, wato addinin da yake ita ce ni'ima mafi girma ga dukkan mutumin da Allah ya sa ya wayi gari yana cikin wannan kyakkyawan addini, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
الله جل وعلا بين أن الصراط المستقيم هو دين الإسلام. ولما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن قال: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. ولما ذكر القرآن ذكر أيضا أنه يهدي إلى صراط مستقيم. ودعوة النبي صلى الله عليه وسلم دعوة إلى الدين الإسلامي الذي لا يرضى الله عز وجل يوم القيامة دينا سواه، وهو الدين الحق، وهو الدين الخالص لله جل وعلا، وهو الدين الذي يحاسب الله عز وجل عليه الناس يوم القيامة على تعدد أنبيائهم وتعدد شرائعهم التي افترضها الله عز وجل عليهم.
Malam yake cewa wato addinin musulunci shine tafarki madaidaici. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin shi a ƙur'ani ko ya ambace shi a ƙur'ani, Allah ce masa yi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ma'ana idan da wani zai ce maka menene tafarki madaidaici, sai ka ce masa musulunci. Sai ka ce me yasa? Sai ka ce saboda Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya kai Annabi Muhammad, Allah sai da ya rantsuwa ya ce na rantse kai ne mai shiryawa zuwa tafarki madaidaici. Kenan manzon Allah wannan addini ya zo da shi? Addinin musulunci. Sai Allah maɗaukakin sarki bai ce wa innaka latahdi ila islam ba. Kuma mu mun san cewa addinin da manzon Allah ya zo shine addinin musulunci, amma sai Allah ya kira shi da tafarki madaidaici. Ashe dukkan mutumin da ya kauce wa karantarwar Annabi Muhammad ya bar tafarki madaidaici. Da Allah ya tashi ba mu labarin Alƙur'ani, sai shi ma Allah ya ce Alƙur'ani yana shiryawa zuwa tafarki madaidaici. Ma'ana Alƙur'ani yana shiryarwa ne zuwa mene? Zuwa addinin musulunci. Kenan dukkan mutumin da ya bi Alƙur'ani ya bi karantarwar addinin musulunci. Dukkan mutumin da ya kaucewa karantarwar Alƙur'ani ya bar tafarki madaidaici, ya bar tafarkin addinin musulunci. Saboda haka malam yake cewa shine addini guda ɗaya tal da Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai wa mutane hisabi ba akan wato ranar alkiyama face akan shi. Ma'ana dukkan mutumin da ya zo yake magana wani addini da daban ba musulunci ba, to ya kama kafar wala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa. Annabawa gaba ɗayansu a bisa adadinsu da suka zo da al'ummarsu, babu mutumin, babu annabin da ba musulunci ya yi ba. Amma shari'a ita ce ta ciki take shan bamban, an gane ko? Amma addinin annabi Adam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Hudu, Salihu, Shu'aibu, Lutu, Idris, Ismail, Yunus, dukkan annabawan Allah gaba ɗayansu akan musulunci suka rayu, kuma musulunci suka kira zuwa gare shi. So kakka ɗauka cewa addinin Annabi Muhammad kaɗai shine musulunci. A'a, addinin annabawa ne kakaf. Wannan shine addinin da Allah ya yarda mu bauta masa da shi, shine addinin da Allah zai tambaye mu ranar alkiyama tun daga kabari, man rabbuka wa ma dinuka. Wannan shine addinin da Allah zai tambaya. Ina fatan mun gane. Saboda haka addinin musulunci Shine tafarki madaidaici, shine kuma addinin gaskiya. Dukkan wani addini wanda ba musulunci ba, to addini ne wanda ba gaskiya ba. Allah ta'ala ya datar da mu.
ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم رسول من رسل الله، يدعو إلى الدين الحق، دين الله جل وعلا، وهو دين الإسلام، وليس بيده أن يهدي أحد، ولكن الهداية بيد الله جل وعلا، يوفق إليها من أحب، والله عز وجل يحب ويحب، وهذا من صفاته جل وعلا.
Allahu akbar.
ولا يهدي إلى هذا الدين الإسلامي إلا من أحبه الله جل وعلا. يقول الله سبحانه وتعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. الرسول صلى الله عليه وسلم إنما عليه البلاغ، والذي يسلم ويطيع ويذعن لرسالة النبي صلى الله عليه وسلم فقد اهتدى. وهذا من علامات محبة الله عز وجل له.
Malam yake cewa addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda muka faɗa, shine addinin musulunci. Annabi Muhammad baya da shiriya a hannunsa. Da Allah ya ce a can wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ko kana shiryawa izuwa tafarki madaidaici, ma'ana shine aikinka kana shiryawa, kana kama hannun mutane. Amma shiryawa ta asali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi da ita a hannu. Ma'ana bai isa ya kamo mutum ya ce zama musulmi ya zama ba, ba tare da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi ba. Zaɓin Allah shine yake fara aiki akan dukkan mutumin da ya samu kansa a matsayin musulmi. Wanda kuma zaɓin Allah idan ya zaɓe ka ka zama cewa kana cikin musulmi, alama ce ta cewa Allah yana ƙaunar ka. Domin yana cikin sifar Allah shine Allah yana ƙauna yana kuma ƙi. An gane ko? In kuka kalla Allah ya ce a cikin Alƙur'ani yana son mummunai, ashe Allah yana ƙauna kenan. Kuma Allah ya ce yana ƙin kafirai, ashe Allah yana ƙi kenan. Saboda haka waɗannan sifofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiriyar da take hannunsa ita ce shiriya ta ya nuna maka abin da Allah yake so, amma mai shiryarwa na haƙiƙa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah baya mallakar cutarwa, baya mallakar amfanarwa. Amfani kawai shine mai abin da manzon Allah yake shine wa'azi, shine isar da saƙon Allah. Malam ya ce dukkan mutumin da Allah ya datar da shi, ya ƙaunace shi, to zai shiryar da shi zuwa tafarkin nan da Allah ya faɗa madaidaici, shine musulunci. Idan ka samu kanka a cikin addinin musulunci, alama ce ta cewa Allah Maɗaukakin sarki yana son ka, yana ƙaunar ka. Ka lallaɓa wannan ƙaunar don ka kai gaci zuwa ga abin da Allah yake so. Don haka mutum ya gane cewa shiriya zuwa addinin musulunci ni'ima ce, ƙauna ce, alama ce ta Allah Maɗaukakin sarki yana son bawa. Allah ta'ala ya datar da mu.
ولما بعث الله جل وعلا نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بهذا الدين العظيم، دين الإسلام، وأنزل عليه قوله جل وعلا: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
Na'am.
أنزل عليه أوائل سورة العلق. فرجع النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الآيات إلى مكة، وقد أنزلت عليه في غار حراء كما هو معروف. ثم إنه صلى الله عليه وسلم كما في قصة حديث خديجة المشهور الذي جاء من طريق عائشة رضي الله تعالى عنها، عرض النبي صلى الله عليه وسلم ما وجد على ورقة ابن نوفل، وكان قد قرأ الكتاب بالعبرانية، وكان عنده علم بما نزل على موسى وعيسى عليهما السلام، فقال: هذا الناموس الذي أنزله الله جل وعلا على موسى، وعلم أنه النبي الذي يبعث في آخر الزمان، فآمن به، وآمنت به خديجة، وآمن به علي بن أبي طالب، وآمن به أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه في صحابة آخرين. هؤلاء لما عرض النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام عليهم آمنوا بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم من عند الله عز وجل، لكنه عرض هذا الدين على جماعة آخرين فلم يؤمنوا.
بما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عرضه على أبي بن خلف فرفض، عرضه على أبي لهب فرفض، عرضه على أبي جهل فرفضه أيضا، عرضه على الوليد بن المغيرة وعلى شيبة بن عتبة وعلى عتبة نفسه وعلى أناس آخرين لم يقبلوا الهدى الذي بعث به رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم عليه.
والرسول صلى الله عليه وسلم إنما عليه البلاغ. الذين آمنوا به وأطاعوا ما جاء به عليه الصلاة والسلام هؤلاء كتب الله عز وجل لهم السعادة.
الله
والذين لم يؤمنوا بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يرفعوا بذلك رأسا هؤلاء كتب الله عز وجل عليهم الشقاوة. والرسول صلى الله عليه وسلم كما سلف إنما عليه البلاغ. فإذا الرسول عليه الصلاة والسلام عليه البلاغ. والهداية هدايتان: هداية دلالة، وهذه هي الدعوة إلى الإسلام العام، وهداية التوفيق، وهذه لمن أراد الله عز وجل له السعادة فدخل في دين الإسلام. نعم.
Malam yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a farkon al'amari, kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wahayi bayan ya kai wasu shekaru a rayuwarsa. Wahayin da Allah ya fara yi masa yana cikin wannan kogo da yake fita don yin bauta da kuma keɓance kansa daga mushrikai. Allah ya saukan masa da ayoyin farko na suratul Alaq, wato iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyin guda biyar su Allah ya fara saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidatina Khadija, wanda Sayyidatuna Aisha, Allah Maɗaukakin sarki yadda da su gaki ɗaya, ta rawaito mana, ta ba da labarin cewa bayan Sayyidina Jibril ya sauka da waɗannan ayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma wajen matarsa Sayyidatina Khadija yana gaya mata abin da ya gani da kuma abin da ya faru da shi, tunda bai san wani abu a game da shi ba. Da haka ta ɗauke shi ta kai shi wajen baffanta wanda ake kiran shi Waraqatu bin Nawfal, wanda shi kuma dama yana da ilimi, ya karanta littattafa na wato shari'a da yaren Ibraniya, Balarabe ne amma ya kori Ibraniyanci, ba Ibra ta Najeriya ba fa, an gane ko? Ya karanta me yaren, ya san sifofin annabin da Allah zai aiko da kuma sifofin annabawa da suka gabata. Da ya je masa bayani, manzon Allah ya masa bayani, sai yake ce masa to za ka zama annabi. Ya ce domin abin da ka gani shine wannan ɗan saƙon Allah da yake zuwa wa Annabi Musa. Ice wannan ɗan saƙon da Allah yake aukowa gurin Annabi Musa shine ya zo gurinka. Ma'anar haka shi kuma wannan ɗan saƙon baya zuwa gurin dukkan mutumin da Allah bai zaɓe shi a matsayin annabi ba. Malam ya ce daga nan Allah ya wa manzon Allah annabta. Da haka wannan mutumin ya ce da Allah zai sa lokacin da za ka bayyana sosai, ina raye kuma ina da ƙarfi, da na taimake ka. Shi yasa manzon Allah ya ba da bisharar cewa ɗan aljanna ne, saboda ya yi imani da manzon Allah. Ina fatan mun gane, tun kafin manzon Allah ya san cewa shi annabi ne, shi ya fara gaya masa cewa kai annabi ne. Ina fatan mun gane. Bayan annabi ya zama manzo ya fito fili, malam ya ce sai mutane suka kasu gida biyu. Annabi ya fara wa'azi, wasu suka musulunta, kamar wa Sayyidatina Khadija matarsa, kamar Sayyidina Abubakar, kamar Sayyidina Aliyu, kamar Sayyidina Uthman, kamar Abdurrahman dan Auf, kamar su Sa'ad dan Abi Waqqas da sauran jama'a cikin musulmai irin su Zaid ibn Haritha, duk suka musulunta. Manzon Allah ya ci gaba da wa'azi a cikin garin Makka, ya zo ya samu irin su Abu Jahil, ya ce ka musulunta, ya ce ba zai musulunta ba. Ya samu irin su Abu Lahab, ko musulunta, suka ce ba za su musulunta ba. Su Al-Walid ibn al-Mughira, su Umayyah ibn Khalaf, su wato wannan Utba da su Shaiba ibn Rabi ko Ibn Rabi, dukkan su manzon Allah ya musu wa'azi da sauran kafirai suka ce ba za su musulunta ba. Malam ya ce ma'ana idan kuka kalla shine aikin annabi kenan, shine mai wa'azi da kiran mutane. Wani zai musulunta, wani kuma ya ƙi musulunta. Saboda haka wanda ya musulunta wannan shine wanda ya samu kyakkyawar rabo duniya da lahira. Wanda ko ya kafirta ya ƙi musulunta, to wannan shine wanda bai da rabo duniya da lahira.
Malam ya ce a nan za ku fahimci abin da Allah yake faɗa shine akwai shiriya kala biyu, ɗaya tana hannun manzon Allah, ɗaya Allah Maɗaukakin sarki shi yake da ita, ba wanda ya ba ita. An gane ko? Shiriya da take a kamo ka a nuna maka a ce wannan shine gaskiya, to akwai ta a hannun manzon Allah. Ita kuma yake yi ta hanyar mai wa'azi, ya zo ya ce maka addinin da na zo da shi shine gaskiya, wannan alƙur'anin shine gaskiya, idan ka bi shi ka shirya. To idan ta yi daidai da shiryar da Allah ya zaɓe ka a kanta tun asali, to sai ka ga mutum ya karɓa ya musulunta. Idan ko dama Allah bai zaɓi mutum ba daga cikin waɗanda za su samu kyakkyawar rabon musulunta, to sai ka ga mutum ya yi mai, sai ka ga mutum ya bijire irin yadda Abu Jahal ya bijire. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka dai malam yake nanata mana wannan a bisa jin cewa tsantsan ni'ima da zaɓin Allah da ƙaunarsa gare ka shi yasa ka samu kanka a matsayin musulmi. Ba wanne ba Allah taro ko sisi ko ya matsa wata bajinta sannan ya zaɓe shi ya mai da shi musulmi, ko akwai wanda ya ba Allah wani abu? Saboda haka tsantsan ni'ima ce da falala daga Allah subhanahu wa ta'ala.
وما زال النبي صلى الله عليه وسلم يدعو إلى دين الإسلام سنين متعددة حتى دخل الناس في دين الله أفواجا. أنزل الله عز وجل عليه وهو في الحج في يوم عرفة قوله سبحانه وتعالى: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. هذه السورة العظيمة نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أشهر فقط، وفيها نعي للنبي عليه الصلاة والسلام وإعلام له بقرب أجله ودنو وفاته عليه الصلاة والسلام. أنزل الله عز وجل عليه في يوم عرفة قوله جل وعلا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله جل وعلا وبلغ الشريعة. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. تقول عائشة رضي الله تعالى عنها كما في الحديث عند البخاري: من اعتقد أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يبلغ شيئا أنزله الله عز وجل عليه بعد إذ أنزل هذه الآية وهي قوله جل وعلا: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك، فقد ضل وأخطأ. وذلك أنه صلى الله عليه وسلم ما ترك شيئا إلا وقد بلغه الأمة وحفظه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وبلغوه إلى من بعدهم، بلغوا كتاب الله وبلغوا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحن نشهد للنبي صلى الله عليه وسلم بالبلاغ وأداء الرسالة وإكمال الأمانة التي حمله الله عز وجل إياها. نعم.
Malam yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen saɓar aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa na isar da me saƙo izuwa bayi, na isar da wannan addinin izuwa ga bayin Allah. Bai yi zuciya ba saboda wasu 'yan gidansu ba su musulunta ba, bai yi fushi ba saboda ya kira wasu ba su musulunta ba, bai daina kira izuwa ga Allah ba saboda ya je ya yi wa wasu kira izuwa ga Allah saboda sun jefe shi ko sun zage shi ko sun ci mutuncin shi, saboda ya san umarnin Allah Maɗaukakin sarki yake bi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wato tagomashi da karɓuwar addininsa, kamar yadda Allah ya saukar da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja a aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta sauka saura wata 3 kadai manzon Allah ya bar duniya. Wannan sura da ta sauka, wato ta sauka ne tana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addinin musulunci zai bunƙasa, shi kuma ya kusa mutuwa. Shi yasa daga wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara naɗe ina shi ina shi, ya fara yi wa sahabbai wasu wasiyoyi waɗanda suke wato masu ratsa jikin gaske. Wannan wato bayan wannan wata 3 manzon Allah ya rasu. Allah maɗaukakin sarki ya yaɗa addinin musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya sanya addinin musulunci ya samu karɓuwa a cikin wato mai a cikin al'umma. Saboda haka malam yake jawo hankali cewa wannan addini namu wato na musulunci, kamar yadda muka faɗa, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe mu a cikin shi, Ya kuma sanya mu mu zanto masu da'a ga Allah, masu da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan addinin musulunci din. Babu wani abu da manzon Allah ya ɓoye, kamar yadda Sayyidatina Aisha take cewa bayan Allah ya saukar da faɗinsa cewa ya ayyuhar rasul, Allah ya ce ya kai wannan manzo, wato shine Annabi Muhammad, Allah ya ce balligh ma unzila ilaik, duk abin da aka saukan maka da shi daga al'arshi, daga Allah, to ka isar da shi ga mutane. Shi yasa manzon Allah bai bar wani abu a duniya ba da zaka ce ya bar shi bai isar da shi ba, sai daga baya wani zai zo ya isarwa da mutane. Shi yasa sai da tuna Aisha ta faɗi wata magana, ta ce duk mutumin da yake da aƙidar cewa akwai wani da zai zo ya faɗi wata shari'a bayan Annabi Muhammad, wani da zai zo da wata ibada ya ce ga wata ibada, sai a ce mai an yi ta a lokacin Annabi, a'a. An yi, akwai ta Ƙur'ani, a'a. A duba hadisan Annabi akwai ta, akwai alamunta, a'a. To ya ce wannan yana da aƙidar cewa Annabi Muhammad ya ha'inci Allah ne, domin Allah ce masa ya yi isar, ya kuma ci isar. Manzon Allah bai rage komai ba. Malam ya ce mu kuma shaida ne akan Annabi Muhammad bai rage komai ba cikin abin da Allah ya umarce shi ya isar, domin da ya rage da akwai abubuwan da zai rage. Saboda haka duk mutumin da ya zo da wani abu yake tunanin cewa manzon Allah ya ci gyaran manzon Allah, kun ga taken shi na farko shine ɓatacce, ya ɓata ya bar hanya. Manzon Allah ba abin da ya bari sai da ya cika addini tsintsir, sannan Allah ya ɗauki rayuwar shi. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am.
وآمن برسول الله صلى الله عليه وسلم من آمن من العرب والعجم، وآمن به صلى الله عليه وسلم الأبيض والأسمر، وأذعنوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وأسلموا لما جاء به من عند الله جل وعلا في كتاب الله جل وعلا وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمن به بلال الحبشي، وقيل إنه أول من آمن برسول الله صلى الله عليه وسلم. وآمن به النجاشي وهو حبشي كذلك. وآمنت به أم أيمن وكانت جارية سمراء. وآمن به ياسر وابنه عمار بن ياسر وأم عمار بن ياسر. وقيل إن عمار بن ياسر كما ورد في بعض الروايات هو الذي أول من ابتدأ بناء مسجد قباء، وهذا هو الثابت تاريخيا، والنبي صلى الله عليه وسلم ساعده في البناء. وآمن به صهيب الرومي، جاء مهاجرا من بلاد الروم، وإن قيل إنه عربي من النمر بن قاسط في أول أمره. وأكرمهم على الله عز وجل أتقاهم.
نعم.
يقول الله جل وعلا: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وجاء في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا فضل لعربي على عجمي ولا لأبيض على أسود إلا بالتقوى.
نعم.
وهذا من عظيم فضل الله جل وعلا. فأكرم الناس وأعظمهم درجة وثوابا عنده جل وعلا هو الأتقى لله جل وعلا مهما كان جنسه.
نعم.
ومهما كان لونه.
نعم.
والله عز وجل يختار لطاعته وعبادته وعلو درجاته من يشاء، والله جل وعلا يخلق ما يشاء ويختار.
نعم.
ونحن مع ذلك يجب أن نحمل المحبة العظيمة للنبي صلى الله عليه وسلم، إذ جاءنا بهذه الرسالة العظيمة فكنا من المسلمين. ما يمكن أن يكون هناك خير لنا في الدنيا ولا في الآخرة إلا عن طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه هو الذي جاء بدين الإسلام من عند الله جل وعلا، وكل خير نحن فيه في الدنيا وفي الآخرة إنما هو بفضل الله جل وعلا ثم بفضل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنحن نحبه أكثر من أنفسنا وأهلينا ووالدينا والناس أجمعين.
Allahu akbar. Malam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kiran da ya yi zuwa ga Allah babu jinsi ko launin fata da bai yi imani da shi ba. Ice idan muka ɗauko muka biyo salsala ta tarihi, za mu ga cewa Bilalu mutum ne ɗan ƙasar Ethiopia, baƙar fata, wato kamar yadda Larabawa sun yi imani da manzon Allah, haka irin su Bilal baƙaƙen fata da su Najashi dukkansu baƙar fata ne.
Sarkin Habasha, sun yi imani da manzon Allah. Sa'an nan a ciki akwai waɗanda suke bayi ne, sun yi imani da manzon Allah, kamar irin su Suhaibun Rumi, irin su Salmanul Farisi. Duk ba 'yan ba Larabawa ba ne ba, ba 'yan Madina ba ne ba, 'yan Makka ba ne ba, sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin su Ummu Aiman, wato ita kuma kuyanga ce wacce tana cikin waɗanda suka rainu Annabi Muhammad, kuma ta zo ta yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma ba Balarabiya bace ba. Ina fatan mun gane. Da sauran wato mutane daban-daban waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, waɗanda ba Larabawa ba ne ba, ba jar fata ba ne ba, kowa da irin nau'in fatarsa, da irin yarensa, da irin kalarsa, da irin ƙabilarsa. Gaba ɗaya addinin Musulunci ya zo ya tattarar da mutane, ya haɗa su sun zama 'yan uwan juna. Ina fatan mun gane. Tare da wannan bambance-bambance, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya faɗi wani abu, sai yake cewa babu wato bambanci tsakanin dukkan mutumin da ya kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk mutumin da ya musulunta, to ba a gane fifiko sai ta hanya ɗaya tsakanin shi da me? Tsakanin shi da ɗan uwan shi, in dai a gurin Allah ne. Shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Hujurat. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna akramakum indallahi atqakum. Ku sani, an gane ko, tunda Allah ya faɗi ke cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce mafi girmanku, mafi darajarku, mafi mutuncinku a gurin Allah shine na fi kowa tsoron Allah. Manzon Allah ya fito da wannan gaba da wannan aya ta yi bayani fili a huɗubarsa da ya yi ta bankwana, wadda ya yi ta a hajjin bankwana a Arfa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ala, ku saurara, la fadla li arabiyyin ala ajami wala li abyad ala aswad illa bittaqwa. Manzon Allah yake cewa babu wani fifiko da yake tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba, ko farar fata da baƙar fata, sai ta hanyar tsoron Allah. Yau idan baƙar fata ya fi farar fata tsoron Allah, ya fi shi mutunci a gurin Allah. Yau idan farar fata ya fi baƙar fata tsoron Allah, ya fi shi mutunci a gurin Allah. Launin fatanka ba shi yake detecting matsayinka a gurin Allah ba. Abin da yake detecting matsayinka a gurin Allah shine me? Shine tsoron Allahnka. Saboda haka malam yake cewa mu gane wannan, mu gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki wato falalarsa tana da matuƙar yawa, kuma Allah adalcinsa yana da yawa. Allah bai sanya wasu su zanto sun fi wasu ba sai ta hanyar tsoron Allah. Da hakan tsoron Allah ya ginu a zuciyarka, to za ka samu matsayi mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu.
وانظروا إلى حكمة الله سبحانه وتعالى وعظيم خبرته جل وعلا. رضع النبي صلى الله عليه وسلم من حليمة السعدية، وهي امرأة عربية من بني سعد، وأرضعته ثويبة وكانت جارية لأبي لهب، وأرضعته أم أيمن، وأم أيمن وثويبة جاريتان، كل منهما سمراء اللون. فرضع النبي صلى الله عليه وسلم ممن أصله عربي وممن أصله ليس بعربي، وهذا من عظيم حكمة الله سبحانه وتعالى.
نعم.
والنبي صلى الله عليه وسلم ما ضره ذلك كله.
نعم.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة، وأحبه أتباعه من أهل الإسلام محبة عظيمة.
نعم.
يقول الله جل وعلا: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم.
نعم.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. الأولوية هنا بمعنى المحبة، يعني الله عز وجل في قوله المتقدم أن النبي صلى الله عليه وسلم يجب أن يكون محبوبا عند كل امرئ مؤمن أكثر من نفسه.
نعم.
وبهذا جاءت النصوص في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاء في حديث عمر رضي الله تعالى عنه مرة أنه كان يسير مع النبي عليه الصلاة والسلام، فقال: يا رسول الله، والله لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال: لا يا عمر، حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال عمر مباشرة وهو رجل عظيم الإيمان: صادق اللسان: والله لأنت الآن أشد حبا إلي من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر. متفق عليه.
نعم.
جاء في حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. وهو حديث متفق عليه.
نعم.
وجاء في حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه، وهو حديث متفق عليه أيضا، أنه صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه ووالده وولده والناس أجمعين.
نعم.
والناس أجمعين. فلا بد أن نحب النبي صلى الله عليه وسلم محبة عظيمة، أكثر من أنفسنا وأكثر من والدينا وأكثر من أهلنا وأولادنا وأكثر من الناس كلهم، لأنه ما يمكن أن يتحقق الإيمان إلا بهذا.
نعم.
من لم يحب النبي صلى الله عليه وسلم محبة أشد من محبته لكل شيء إلا محبة الله جل وعلا فإنه ليس بمؤمن. المحبة الأولى التي يجب أن تتمكن في القلب محبة الله جل وعلا، ثم تأتي محبة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم ما عدا ذلك من سائر المحبوبات. هذا هو الإيمان، وهذا هو الإسلام، وهذا هو الدين الحق، وهذا هو التوحيد. والمرء إذا لم يحب النبي صلى الله عليه وسلم فإنه لا إيمان له، ولا عمل صالح له، ولا قربة له عند الله جل وعلا حتى يؤمن برسول الله صلى الله عليه وسلم. ويجب عليه أن يطيع النبي صلى الله عليه وسلم فيما أمر، وينتهي عما نهى عنه وزجر، وأن يصدقه صلى الله عليه وسلم فيما أخبر. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق لذلك، ونسأله جل وعلا أن يجعل محبة النبي صلى الله عليه وسلم تالية لمحبته عز وجل.
آمين. آمين يا رب العالمين. Malam yake cewa ku duba wata hikima ta Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, ya tashi ne a matsayin maraya. Mata da yawa sun shayar da manzon Allah. Bayan mahaifiyar shi, kowa ya san cewa daga cikin waɗanda suka shayar da shi akwai Halimatu Sa'adiyya, wata ta fito daga Banu Sa'ad. Bayan ita akwai Suwaiba, wacce ita kuma kuyanga ce ta Abu Lahab, ta shayar da shi. Ba Balarabiya bace ba ita, ba farar fata bace ba. Sannan akwai Ummu Aiman, ita ma kuyanga ce, ba farar fata bace ba ita. Ku duba ku gani, idan da a ce fatan launin wani abu ne, yaya za a yi a ce Allah ya ɗauko wanda yake ƙauna duk duniya ba wanda yake ƙauna ga mashi, ya ba ku yangi su shayar da shi? Ina fatan mun gane. To wannan Allah yana so ya fito mana da wata hikima ne da take ƙara tabbatar mana da cewa launi ko wani abu ba shi bane abin da Allah yake kalla yayin neman matsayi, tsoron Allah. Malam ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matsayinsa a cikin al'umma ya wuce duk da mai tunani yake tunani. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tilas ce, wajibi ce, amma fa ga mutumin da ya ce ni musulmi ne. Idan dai har ka yadda ka ansa sunan cewa kai musulmi ne, to dole ka ƙaunaci manzon Allah, dole ne ka so manzon Allah. Irin san da kake wa matarka ya wuce, irin san da kake wa babarka ya fi ƙarfin nan, irin san da kake wa babanka ya fi ƙarfin nan, irin san da kake wa 'ya'yanka ya fi ƙarfin nan, irin san da kake wa boss ɗinka ya fi ƙarfin nan. Manzon Allah ya wuce ko'ina. Matakin ƙauna na farko wanda imani baya tabbata da shi shine ƙaunar Allah, sannan ƙaunar Annabi Muhammad. Wannan shine ya haɗu ya gina musulunci. Dukkansu suna cikin kalmar la ilaha illallah, ƙaunar Allah kenan. Yana cikin kalmar Muhammadu Rasulullah, ƙaunar Annabi Muhammad. Don haka mu sani cewa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ce. Ko ba komai, wannan alkhairin da manzon Allah ya zo mana da shi kaɗai ya isa mu ƙaunace shi a kan shi. Babu wani alkhairi da manzon Allah bai nuna mana, bai nuni zuwa gare shi ba. Babu wani sharri da manzon Allah ya ƙyale mu akan shi bai nuna mana cewa wannan sharri ne kan ku yi ba. Saboda haka malam yake cewa ya tabbata a cikin hadisai guda biyu, dukkan su muttafaqun alaiha, al-Bukhari da Muslim sun rawaito su. Na ɗaya, akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ko in ce kafin mu je nan, manzo Allah ya ce, wata malam yake cewa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam suna tare da ɗaya daga cikin jigajigan abokanansa, shine Sayyidina Umar dan Khattab. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Sai Sayyidina Umar ya ji ƙauna ta motsa masa ta manzon Allah. Sai ce, ya ma'aikin Allah, wallahi duk duniya ba wanda nake ƙauna kamar ka in ba kaina ba. Kun ji wannan kalmar? Sai manzon Allah ya waiga ya kalle shi ya ce, a to har yanzu da gibi kenan imanin ka Umar. Sai ya ce, ai kana so imanin ka ya cika tsintsir, sai ka ƙaunace ni sama da kanka. A take, saboda shi imanin ne dama a gaban shi. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, na rantse da Allah duk duniya ba wanda nake ƙauna kamar ka har kaina, na fi ƙaunar ka akan kaina. Menene ma'anar wannan? Yayin da kake ƙaunar Annabi kaman kanka, zaka iya ɗaukar kanka a matsayin fansa ga manzon Allah. Shi sa kuka ga sahabbai ba sa yadda a ce ana yaƙi wai ga manzon Allah suna kallo wani kawo mai farmaki ba su gama da shi ba. Saboda me? Suna ƙaunar manzon Allah sama da yadda suke ƙaunar kansu. Sun yadda rayuwarsu ta tafi akan kare manzon Allah. Mu kuma yanzu akasin haka ne, ko da mun faɗa a baki, wallahi tallahi aikinmu baya nuna haka. Domin za a zagi Annabi Muhammad, za a ci mutuncin manzon Allah, tsiga jikin wani ba za ta tashi ba. Ka tuhumi ƙaunarka ga manzon Allah. Ya tabbata a cikin hadisin da Bukhari da Muslim ya rawaito, manzon Allah rantsuwa yayi, ya ce wallahi imaninka ba zai zama cikakke ba, ko kai wane ne, sai ka ƙaunace ni sama da yadda kake ƙaunan babanka. Kun ga mahabbatu ijlalin wa ta'zim kenan, an gane ko? Sai ka ƙaune ni sama da yadda kake ƙaunan iyayenka, sai ka ƙaunace ni sama da yadda kake ƙaunan ƴaƴanka. Kun ga wannan ita ce mahabbatu ishfaq kenan, an gane ko? Wa rahma. Sai ka ƙaunaci manzon Allah. A riwayar Imamu Anas wacce tana cikin Bukhari da Muslim, ita ma manzon Allah ya ce wan nasi ajma'in, wallahi sai ka ƙaunace ni sama da yadda kake ƙaunar kowa a duniya. Idan ka ji yau akwai wani wanda kake ƙauna tare da manzon Allah, to wannan ƙauna sunanta ƙauna ta shirka, ka haɗa wani da manzon Allah. Har yanzu kana ganin akwai wanda yake daidai da manzon Allah a gurinka. Sai ka sa manzon Allah ya zama shine top, daga shi sai Ubangiji subhanahu wataala. Allah yana saman manzon Allah, saboda haka ƙaunar Allah tana sama da ƙaunar manzon Allah. Ina fatan mun gane wannan. Shi zai wajabta maka in kana ƙaunar manzon Allah, in ya ce ka yi za ka yi, ba tare da ka waiga ka ga wane ne zai ce kar ka yi ba. Idan ya faɗa za ka gaskata shi, ko da duniya ta koma gefe ta ce wannan abin ba gaskiya ba ne, in dai kana da tabbacin manzon Allah ya faɗa, za ka turje ka ce wallahi gaskiya ne, tunda manzon Allah ya faɗa. Ita ce za ta sa ka idan za ka aikata wani al'amari a cikin addinin musulunci, ba za ka yi gaban kanka ba sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya. Wannan ƙaunar ita ce za ta sa ka idan har da gaske kana ƙaunar manzon Allah, in ya ce kul kakkai kaza, ka bashi kenan har abada ba za ka sake koma zuwa gare shi ba. Saboda haka mu kiyaye. Allah ta'ala ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, ya datar da mu, ya sanya albarka a rayuwarmu. Na'am.
ومن حكمة الله جل وعلا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان له في عهده 4 مؤذنين: أبو محذورة في مكة، وبلال في المدينة، ومع بلال في المدينة ابن أم مكتوم، وابن أم مكتوم وبلال كان يؤذنان في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة.
Allahu akbar.
وكان له مؤذن رابع يؤذن له في مسجد قباء، وهو سعد القرط أو سعد القرط، واختلف في ضبط اسمه. فهؤلاء 4، 2 من العرب واثنان من العجم، بل 2 من الموالي. أبو محذورة مولى لبعض أهل الطائف، وبلال مولى أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه.
نعم.
ولما كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى المقوقس في مصر، وهو قبط من الأقباط ليس بعربي، أهدى إليه المقوقس عددا من الهدايا، من ضمنها ماريا القبطية، وهي عجمية ليست بعربية، واتخذها النبي صلى الله عليه وسلم سرية له، وكان يأتيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وولدت له ابنه إبراهيم الذي مات في حياته صلى الله عليه وسلم. ولما مات دمعت عينا النبي صلى الله عليه وسلم وحزن عليه.
الله.
فقيل له: تصنع هذا وأنت رسول الله؟ قال: إنها رحمة جعلها الله عز وجل في القلوب.
آمين.
وحزن عليه النبي صلى الله عليه وسلم وسئل أين يدفن؟ قال ثم فرس عثمان بن مظعون، فأمر بدفنه في البقيع.
الله أكبر.
وهو المؤمنون إخوة، يقول الله جل وعلا إنما المؤمنون إخوة. فإذا هذا كله دلالة على عظيم حكمة الله عز وجل وخبرته. وأيضا هذا أيضا شيء يحملنا على تعميق محبتنا لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومتابعته عليه الصلاة والسلام. وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Malam yake cewa yana ɗaya daga cikin wato irin hikima shi kanshi ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a rayuwarsa da kuma rashin nuna bambanci na wani launi ko wani yare ko makamantansu tsakanin dukkan waɗanda suka rayu da shi sallallahu alaihi wasallam. Kaɗai misali shine mai waɗanda suke ladanan Annabi Muhammad. Manzon Allah yana da ladanai guda huɗu, uku suna nan Makka, nan Madina, ɗaya yana Makka. Abu Mahzura shine wanda yake garin Makka, wanda shine mafarkin asalin ma kiran sallar. An gane ko? Yadda ake kiran sallar nan shi ya mafarki ya gano, ya zo ya ba manzon Allah labari, don ana ta tunanin ya za a riƙa yin kiran sallah a lokacin. Allah ya sa ya yi bacci ya gano, sai ya zo ya ba manzon Allah labari, sai ya ce eh wannan haka yake, sai ya zama shari'a. Yadda kuka ji ana kiran sallar nan, to ladanin manzon Allah ne a Ka'aba. Sannan Sayyidina Bilal shi kuma yana nan. Bilal kowa ya san baƙar fata ne, kuma sannan menene bawa ne. Sannan a tare da shi akwai Abdullahi bin Ummi Maktum, shi kuma makaho ne. An gani ko? Sannan a tare da su akwai wanda yake Quba, shine Sa'ad Ibnu Sheikhna
Sa'ad al-Qurab.
An gane ko? Sa'ad al-Qurab shi kuma shine yake Quba. Waɗannan su suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ladanci. Malam ya ce guda biyu bayi ne, kuma ba larabawa ba ne ba, guda biyu kuma larabawa ne. Ina fatan mun gane. Malam ya ce wannan yana nuna irin wato hikima da kuma irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya discrimination, baya mai rashin adalci ko kuma mai nuna wariyar launin fata. Wannan ta sanya haɗuwan ma ƙarƙashin leman la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita ce take sanya mu zanto 'yan uwan juna, masoya juna. Kamar yadda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, muminai 'yan uwan juna ne a duk inda suke, dukkan inda suka samu kansu to su ƙaunaci junansu, su 'yan uwan juna ne. Kalmar addinin musulunci ta fi ƙarfin komai, ita ce ta haɗa su. Saboda haka malam yake jan hankalin cewa lallai mu gane girman matsayin Annabi Muhammad a cikinmu. Wajibi ne mu wa manzon Allah ɗa'a, mu masa biyayya, mu girmama shi, girmamawar da babu wani mahaluki da ya cancanci mu masa irin wannan girmamawar banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai aka shigo cikin halitta to babu wanda yake da matsayi, yake da daraja, kuma yake da falalar mu girmama shi kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dole ne mu girmama ƙaunar mu ga manzon Allah a cikin zukatanmu, dole ne mu jita a cikin zuciyarmu. Yayin da muka gina ta, ita ce za ta ba mu damar yi wa manzon Allah ɗa'a bakin gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Saboda haka da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma sanya mu mu zanto masu kyakkyawar biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
ومن أمور الغيب التي أطلع الله جل وعلا عليها نبيه محمد صلى الله عليه وسلم أن المسلمين يفتحون أرض مصر، فقال صلى الله عليه وسلم: إنكم تفتحون أرضا يقال لها مصر يذكر فيها القيراط، فاستوصوا بأهلها خيرا فإن لهم رحما. وهو حديث ثابت وحديث حسن عن النبي صلى الله عليه وسلم. والأقباط ليسوا من العرب، الأقباط ليسوا من العرب، وأمر النبي صلى الله عليه وسلم بهم خيرا كما في الحديث، وقال: فإن لهم رحما، يشير إلى تسميه بمارية القبطية رضي الله تعالى عنها وأرضاها.
نعم. Malam yake cewa wato a cikin bayanan shi na ɗazu ya ambaci cewa daga cikin wato waɗanda manzon Allah ya sadaka da su akwai wacce ake kira Mariyatul Qibtiyya, wacce ita wannan wato da ya tura izuwa Muqawqis kira shi izuwa addinin musulunci, shine ya bashi wannan kuyangar ya ce a kawo wa manzon Allah. Da ta zo kuma manzon Allah ya sadaka da ita.
Har ta haifa masa Ibrahimul Mu'azzam, wanda yana ƙaramin yaro ya rasu. Rasuwarsa ta gigita manzon Allah, ta girgiza zuciyarsa, sai da aka ga hawaye ya fito daga idansa mai girma sallallahu alaihi wasallam. Har sahabbai suka ce, ya Rasulallah, a matsayinka na annabi gashi ka ce mu daina kukan mutuwa, kai kana kuka. Sai ce a'a, ai hawaye rahama ne, ba kuka ba, wi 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 shi aka hana, amma hawaye ya fito wannan alamu ne na jin kai. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an masa mutuwa yayi kuka sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wannan abin da ya faru na kasancewa yayi sadaka da Mariyatul Qibtiyya lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani labari wanda Allah ya sanar da shi, shine cewa za a ci ƙasar Misra da yaƙi. Sai manzon Allah yake wa sahabbansa bushara, yake musu wasici. Kun ga shi lokacin ya san ya mutu, dan sai a lokacin Sayyidina Umar aka buɗe Misra, lokacin yana mulki aka buɗe Misra. To amma manzon Allah, Allah ya sanar da shi tun farko. Wannan yana cikin gaibun da Allah ya sanar da shi. Abin da Allah ya sanar da shi ba gaibu ba ne a gurin Allah, amma mu gaibu ne a gurin mu in manzon Allah bai sanar da mu ba. Abin da manzon Allah ya sanar da mu ya tashi daga gaibu a gurin sa, mu ma a gurin mu, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka Allah ya sanar da manzon Allah za a ci Misra da yaƙi. Sai manzon Allah yake cewa za ku buɗe wani gari sunan shi Misra, in kun shiga garin ku yi taka tsantsan, ku ji kan mutanen garin ice, domin muna da zumunta tsakaninmu da su. Yana nuni izuwa wa? Izuwa waccan sadakar tashi, domin 'yan Misra ce asalinta. Manzon Allah bai manta da cewa ya yi sadaka da 'yarsu ba, sai ya ce ku bi su a hankali saboda akwai zumunci tsakaninmu da su. Ina fatan mun gane. Ku duba tausayi irin na manzon Allah. So ba da ƙarfi ake jawo mutum a shigar da shi musulunci ba. Da fatan Allah ta'ala ya mana jagora. Na'am shi.
إذا نحن أيها الإخوة جميعا يجب علينا أن نطيع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن نؤمن بما جاء به من عند الله جل وعلا. وهذه حقيقة محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذه حقيقة شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. والله جل وعلا في مواطن كثيرة من كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم أمرنا بطاعته وطاعة رسوله عليه الصلاة والسلام. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله. ويقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. وحقيقة تقوى الله أن تعمل بما أمرك به الله جل وعلا به في كتابه والنبي صلى الله عليه وسلم في سنته على حسب قدرتك واستطاعتك، وأن تنتهي عما نهاك الله عز وجل عنه. لا تقرب شيئا مما نهاك الله جل وعلا عنه، وأن تكون متبعا للرسول صلى الله عليه وسلم مقتديا به. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا بد من التسليم والانقياد لدين الإسلام، لا بد من العمل بما في كتاب الله وما في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يجب علينا أن نترك كل ما عليه الشيوخ إذا كان ليس في كتاب الله ولا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم من البدع والخرافات، بل من بعض الشركيات والكفريات، نسأل الله العافية والسلام.
آمين.
لا تطع أحدا أمرك بشيء يخالف كتاب الله ويخالف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أو يخالف منهج السلف الصالح من الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان.
Malam yake cewa saboda haka da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole ce a kanmu. Wannan shine haƙiƙanin kalmar ka ta ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, cewa za ka yi wa manzon Allah da'a kamar yadda da'a ga Allah wajibi ne. Wannan kuma shine yake farlanta wato abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani gurare da dama da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, an gane ko, ati'u Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabi da'a. Akwai inda ma Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har kun bi manzon Allah, kun bi annabi Muhammadu, kun shirya. Kaga mafhumin ta shine na mukhalafa, in lam tuti'uhu lan tahtadu, in ko ba za ku wa manzon Allah da'a ba, wallahi ba za ku shirya ba. Saboda haka shirya Shiriya wacce Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da ita tana yi wa manzon Allah da'a, tana cikin yi wa manzon Allah biyayya. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai akwai kyakkyawan abun koyi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gare ku. Ma'ana ku bi manzon Allah, duk abin da Allah, duk abin da yake koyawa, duk abin da yake koyawa, duk abin da yake koyawa kyakkyawa ne. Ina fatan mun gane. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku kama shi, ku riƙe shi da kyau. An gane ko? Ku kama shi, ku riƙe shi da kyau. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku kuma ku hannu, kar ku sake ku aikata shi. Saboda haka malam ya ce wajibinmu ne mu yi wa manzon Allah da'a kowa gwargwadon ikonsa. Allah Maɗaukakin sarki ya kira mu zuwa gan mu ji tsoronsa. Tsoron Allah shine bin Allah a cikin littafinsa da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin umarninsa. Malam ya ce wa iyak, ka kiyayi kanka da bin wani komai karatunsa, komai girmansa, komai shekarunsa, idan ya yi umarni da abin da yake saba wa Alƙur'ani ko hadisan Annabi Muhammad. Babu uzuri a gare ka ka ce ka bi shi ne saboda shi shugabanka ne. Ina fatan mun gane, ko malaminka ne, ko wane ne ɗinka ne, matuƙar ya yi umarni da abin da ba karantarwar Allah ba ce, ba shi Allah ya turo manzon Allah da shi ba, wani abu ne na daban, an duba Ƙur'ani ba shi, hadisan manzon Allah babu, malam ya ce ka kiyaye shi, saboda Allah Maɗaukakin sarki zai maka hisabi ne akan addinin Annabi Muhammad, ba akan addinin wani mutum ba. Idan ka saba wa manzon Allah to kaga baka da wani wanda zai kare ka ranar alkiyama. Da fatan Allah ta'ala ya datar da mu.
والله جل وعلا الذي أمرك بطاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم محصن عليك أعمالك، عليم خبير بها سبحانه وتعالى. ولذلك قال في الآية المتقدمة: والله بصير بالعباد.
نعم.
فهو الذي يعلمها وهو الذي يحاسبك ويجازيك عليها.
نعم.
فعليك بالطاعة وترك المعصية.
نعم. Malam ya ce don haka ka sani dukkan abin da kake yi Allah yana kallon ka kuma Allah yana sane da shi.
الأسئلة بعد الصلاة.
نعم. Ita? أيوة.
الجواب، أعطني الجواب.
طيب.
أو آخر مسألة، آخر مسألة تكلمنا فيها.
نعم. هذا شيخنا يسأل عن ما الذي يعني المواضع الذي ينبغي أن يدعو الإنسان وهو في الصلاة.
نعم، يدعو. الصلاة أولا كلها دعاء، وهذا أصل معناها في اللغة العربية. فالصلاة في اللغة العربية معناها الدعاء، فأنت إذا كبرت هذا دعاء، ودعاء الاستفتاح دعاء، وقراءة الفاتحة دعاء، والقرآن فيه دعاء، والتكبير والتحميد والركوع وما فيه، والسجود وأذكار الركوع وأذكار السجود والتشهد، هذه كلها دعاء لله سبحانه وتعالى.
Aka tashi aka ce a yi haƙuri maganan jifa kwana nawa ake jifa, sannan jifa sau nawa ake yi.
لكن أفضل الدعاء الدعاء حال السجود، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: وأما السجود فأكثروا فيه من الدعاء فإنه قمن أن يستجاب لكم، أي إن احتمال الإجابة قوي جدا، وتكثر من الدعاء عقب التشهد الأخير، وإن دعوت وأنت في الركوع فلا بأس. وتأتي بالأذكار التي وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم من الأدعية التي تقال بعد الرفع من الركوع، فإنها أدعية مباركة. نعم.
An tambayi malam ne game da guraren da mutum ya kamata ya yi addu'a yayin da yake cikin sallah. Malam ya ce asali ita kanta ma'anar sallah shine addu'a. So sallah gaba ɗayan ta ka kalle ta addu'o'i ne, daga addu'o'i na ruku'u zuwa addu'o'i na sujuda zuwa na tahiya zuwa na waye da sauransu. Da haka malam yake ba da amsa cewa amma gurin da yake wato ya fi dacewa da addu'a sosai shine sujjada, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cewa ruku'uyi ku girmama Allah da yawa a ciki, sujjada kuma ku yawaita addu'a, domin hakan insha Allah ina sa ran za Allah zai ansa muku. So sujjada ita ce gurin da mutum zai mai da hankali sosai Wajen yin addu'o'i. Allah ta'ala ya datar da mu. هذا يسأل عن الرمي شيخنا.
أيوه.
يسأل عن الرمي، يعني كم عدد الرمي وكم أيامه؟
الرمي.
أي الرمي أيام الحج.
المتمتع، نعم، المتأخر، من أراد أن يتأخر يبقى إلى نهاية اليوم 13 فإن عدد الحصيات 70 حصاة.
نعم.
وأما المتعجل فعدد الحصى 49 حصاة.
نعم.
وليس دون ذلك عدد. ترمي 7 يوم العيد، و21 في اليوم 11، و21 في اليوم 12، هذه 49.
نعم.
إن تأخرت إلى اليوم 13 ترمي 21، فهذه 70 حصاة. بعض الناس يعتقد أنه إذا تعجل فإنه يرمي في اليوم 22 ب42 حصاة عن اليوم 12 و13، هذا غير صحيح.
نعم.
بل إذا تعجل يسقط عنه الرمي والمبيت جميعا.
نعم. An tambayi malam ne dangane da kwanakin jifa da kuma adadin jifa da ake yi. Da haka malam ya ce jifa ana yi ne ga mutumin ya danganta mutum ta'ajili zai ko ta'akhiri. Idan ya yi ta'akhiri to tsakoyi 70 zai amfani da su. An gane ko? Ma'ana idan ya yi jifan ranar 10, ya yi na 11, ya yi na 12, ya yi na 13, in ya ƙirga tsakoyin da ya amfani da su zai ga guda 70 ne. Idan kuma ya yi ta'ajili, ma'ana ya yi na 10, ya yi na 11, ya yi na 12, to zai ga tsakoyi 49 ne. Malam ya ce daga cikin wasu sukan yi kuskure sai su ɗauki ranar 12 sai su jefa tsakoyi 40 da wato 'yan kai, ma'ana kamar ya yi na wannan ranar da kuma na ranar da za ta zo. To malam ya ce a'a, idan ba kai ta'akhiri ba jifan ranar 13 ya sauka a kanka. An gane ko? Saboda haka ana jifa ne ranar 10 ga wata, za a jefi jamratul aqaba ranar 11 duka guda uku, ranar 12 duka guda uku, in mutum ya tafi shi kenan. Ranar 13 in ya kai ita ma zai sake yin duka guda uku. Ina fatan mun gane. Allah ya sa mu dace. Su'aluhu thani hadha shaykhana yas'al an ما الذي يصنع الإنسان يعني حين الأذان؟
الإنسان أثناء الأذان يستمع إليه ويردد خلف المؤذن، ثم يقول الدعاء الوارد، ويكره الكلام أثناء الأذان. اختلف العلماء رحمهم الله تعالى في حكم الكلام أثناء الأذان مع الغير على ثلاثة أقوال، فمن أهل العلم من قال بأنه محرم، ومنهم من قال إنه مكروه، ومنهم من قال إنه جائز. والقول الصحيح في هذا أنه مكروه، فيكره الكلام مع الآخرين أثناء الأذان. تستمع لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سمع المؤذن فليقل مثل ما يقول.
نعم.
تردد خلفه، ثم تقول الدعاء الوارد المشهور وهو معروف.
نعم. An tambayi malam ne game da idan ana kiran sallah mai mutum zai faɗa. Malam ya ce abin da ake so shine ya saurari kiran sallar kuma ya riƙa maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa. Malamai sun yi saɓani, shin mutum in ana kiran sallah ya yi magana mai hukunci? Wasu sun ce haramun ne, wasu sun ce a'a ba komai, wasu sun ce makaruhi ne. Malam ya ce amma zance mafi inganci makaruhi ne in ana kiran sallah ka riƙa magana. Abin da ake so ka riƙa maimaita abin da ladanin yake faɗa, ana kaiwa annabi salati, kai wannan addu'ar da manzon Allah ya ce in kai za ka samu wato cetonsa ranar alkiyama. Na'am.
وبهذا نختم درسنا في هذه الليلة المباركة.
نعم.
ونلتقي غدا بإذن الله جل وعلا، وغدا سوف نخصصه للإجابة عن الأسئلة لأن الأسئلة كثيرة، ونسأل الله سبحانه وتعالى للجميع العلم النافع والعمل الصالح، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Masha Allah. Wannan shine ƙarshen karatunmu a yau, kamar yadda malam ya faɗa. Gobe insha Allah za mu ɗora kamar yadda muka faɗa, kullum ana yi har izuwa ranar da za a ce alhazan Najeriya ko masu yaren Hausa sun ƙare insha Allah. Kuma kowa ya ki sanar da ɗan uwansa da abokanansa don su halarci wannan alkhairi ɗin. Insha Allah gobe za mu ba da tayin mai yawa wajen ansa tambayoyin da aka rubuto in Allah ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أشهد.